Amma kafin mu je ga waɗannan duka, bari mu ji wasu daga cikin abubuwan da shugaban ya taɓo da kuma yadda 'yan jam'iyyar adawa ta Democrat suka nuna adawarsu a lokacin da shugaban ke gabatar da jawabin. Ga fassarar rahoton Patsy Widakuswara.
Jawabin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya a yammacin ranar Talata ya zama jawabinsa na farko a wani taron haɗin gwiwa na Majalisar Dokoki tun bayan da ya fara wa'adinsa na biyu ranar 20 ga watan Janairu.
Amurka ta dawo, ruhunmu ya dawo, alfaharinmu ya dawo, amincewarmu ta dawo, kuma mafarkin Amurka yana haɓaka fiye da yadda aka sani a baya.
Amma a cikin mintuna 5 kawai, wakilin jam'iyyar Democrat Al Green na Texas ya fara ihu yana cewa babu umarnin yanke shirin Medicare, shirin ba da agajin gwamnati na kula da kiwon lafiyar masu ƙaramin ƙarfi.
Mr. Green, take your seat. Take your seat, sir.
An kuma fitar da Green daga ginin. Trump ya bayyana ƙarin harajin da ya sanya ranar Talata kan China da makwabtan Amurka Mexico da Canada. Waɗannan manyan abokan cinikin Amurka guda uku sun yi barazanar ɗaukan fansa, lamarin da ya jefa kasuwannin hada-hadar kuɗaɗe faɗuwa yayin da ake fargabar barkewa wani sabon yaƙin kasuwanci.
Za a sami ɗan tashin hankali, amma ba mu da matsala da hakan, ba zai yi yawa ba.
A farkon wannan makon, Trump ya dakatar da taimakon soji ga Ukraine biyo bayan ganawarsa a ofishin Oval a makon da ya gabata da shugaba Vladimir Zelensky kan yarjejeniyar da za ta baiwa Amurka 'yancin mallakan ma'adanan ƙasa na Ukraine. Yana daga cikin ƙoƙarin da ya yi na matsawa Kyiv lamba kan ta ɗauki matakin kawo ƙarshen yaƙi da mamayar Rasha ke yi a ƙasar.
A lokaci guda, mun yi tattaunawa sosai da Rasha, kuma mun sami alamu masu ƙarfi cewa a shirye suke don samun zaman lafiya.
Yayin isar da martanin 'yan jam'iyyar Democrat, Sanata Elissa Slotkin ta Michigan ta ba da haske game da musayar yawu tsakanin Trump da Zelensky.
And that scene in the Oval Office
Wannan abin da ya faru a cikin ofishin gudanar da muhimman ayyukan shugaban ƙasa da ake kira Oval Office ba kawai tamkar wani mummunan wasan kwaikwayo ba ne, ya nuna irin tsarin Trump baki ɗaya ga duniya. Ya fi ba da ƙarfi ga yin kusanci da masu mulkin kama karya kamar Vladimir Putin da tsangwamar abokanmu kamar mutanen Canada. Yana kallon shugabancin Amurka tamkar ciniki ko kuma kasuwancin gidaje kawai.
Sauran 'yan jam'iyyar Democrat sun nuna alamar zanga-zanga yayin da Trump ke magana, sanye da kayan ruwan hoda don nuna yadda manufofin Trump suke mummunan tasiri ga mata da iyalai, da kuma riƙe kwalaye da ke nuna rubutun "Musk yana sata."
Doge. Perhaps you've heard of it. Perhaps.
Yana magana ne dangane da ƙoƙarin da hamshakin attajirin nan Elon Musk ke yi na daƙile ayyukan gwamnatin tarayya ta hanyar soke kwangilolin gwamnati da koren dubun dubatan ma'aikatan tarayya.
Duk wani ma'aikacin gwamnatin tarayya da yake amincewa da wannan sauyi, to za a cire shi daga muƙaminsa nan take, domin muna sharar fadama.
Har ila yau ga martanin 'yan Democrat daga Slotkin.
You want to cut waste? I'll help you do it.
Kuna son rage asarar da ake yi? Zan taimake ku ku yi haka. Amma ba dole ne canjin ya kasance cikin rudani ko kuma sanya mu cikin wani yanayi na rashin tsaro ba. Korar mutanen da ke aikin kare makaman nukiliya da ba a san su ba, da waɗanda ke hana jiragenmu su yi karo da juna, da gudanar da binciken gano maganin cutar daji, kana a koma a sake ɗaukar su bayan kwanaki 2. Babu wani shugaban kamfani a Amurka da zai iya yin haka ba tare da an kore shi daga aiki ba.
Trump ya yaba wa kansa da raguwar adadin bakin hauren da ke tsallaka kudancin Amurka ba bisa ka'ida ba.
Kafofin yaɗa labarai da abokanmu na jam'iyyar Democrat sun ci gaba da cewa muna buƙatar sabbin dokoki don tabbatar da kan iyaka. Amma abin da muke buƙata shine sabon shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa mafi tsawo ga majalisa.
Zama da uwar gidan shugaban ƙasa Melania Trump sun kasance baƙi waɗanda abubuwan rayuwa suka ƙara haɓaka ajandar mijinta, ciki har da mai fafutukar yaƙi da masu sauya jinsi a wasannin mata, da kuma dangin wata mata da wani baƙin haure ya kashe. Trump ya sake yin kiraye-kirayen mayar da mashigin ruwan Panama da kuma mamaye yankin Greenland, amma ba buƙatarsa ta kora Falasɗinawa daga Gaza. Ya yi magana na tsawon awa 1 da mintuna 40, Wanda shine jawabin shugaban ƙasa mafi tsawo ga majalisa.